Kai kun gane, na samo mana wata fikira fa wanda wallahi ya kamata a ce tunda kun ga wannan watan azumi ne na alkhairi, ya kamata a ce tunda Allah ya dan taimake mu muna dan samun kuɗi haka. Kai haka mun zo majalisa kuma ina kawo mana fira kuma ka zo sai gyangyaɗi kake kana bacci ko ta nima ba ka yi. Kai wallahi yau din ce gaba ke ɗaya sai a hankali. Yau kusan tun wajen ƙarfe 2 na tashi sauro kuma har yanzu haka magana da nake ma ban ƙara komawa wani bacci ba, shi yasa aka ga sai a hankali. Sahur. Kai har yanzu kana tsayawa ka wani tashi wai sahur waye waye waye. Suka ce ba wani namiji ba. Da yanzu wallahi ina ga maganar da nake ma rabona da sahur ya kusa shekara 3. Wai a ce wai ga Ramadan ya zo wai kullum sai na tashi kusan asuba na yi sahur waye waye. To ya kake yi kenan? Wallahi kawai in muka rabu da ku na dan dawo gida zan kwanta irin 12 ko ƙarfe 1 haka. Kawai zan dan ci abinci, na ci abinci kawai daidai lokacin zan kwanta. Na kwanta kawai ba zan tashi ba sai dai sallah asuba, saboda sahur mun bar wa yara da mata, ai kai babba ne. To wannan shine me kenan? Jarumta mana, maganar riƙe yunwa fa ake ma. Ita fa maganar sahur ba wai magana ce ta jarumta ko rashin jarumta ko yaro ba. Magana ce ta bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahur abu ne mai matuƙar muhimmanci a musulunci. A hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Ma'ana ku yi sahur saboda a cikin sahur akwai albarka. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin yin sahur akwai wata albarka da Allah yake albarkatan bayi da su. Sannan kuma hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa bambancin azumin mu da azumin Kiristoci shine sahur. Ma'ana su ma irin Kiristoci ahlul kitab suna azumi, amma bambancin azumin mu da nasu shine wannan sahur din. Kai kai dan jira, na ji kuna irin maganganun nan. Ni ma fa wallahi bana tashi sahur ɗin nan. Amma gaskiya ni matsala ta irin kamar rashin lafiya ce, irin in na tashi na ci abinci da yawa ciki na yana ɓaci, yana abubuwa da yawa haka, shi yasa bana cin abincin sahur. Ba wai wannan ba ne, kawai dai irin ni matsala ce da ni haka. A shi addinin mu da kake gani wayayyen addini ne, yani baya takura mutum, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, baya takura mutum irin a abin da ba zai iya ba. Amma dai kuma zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake cewa ni'imar sahur tamr, yani mafi alkhairin sahur shine dabino. Ma'ana ana nuna ma cewa wai sahur ba wai shine ka tashi ka cika cikin ka ba, a zaka iya cin ko dan dabino ne ko ruwa, kawai dai mai ka tashi ka albarkaci wannan lokacin, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu yin sahur Allah da mala'iku suna musu addu'a. To kaga kawai ka tashi wannan lokacin ko loma ɗaya ne kai ka sha ruwa, ko dabino ne, ko ɗan ruwa ne ka kurɓa haka, ko shayi ne, kawai dai ka tashi ka shiga cikin wayanda mala'ikun nan za su na yi wa addu'a, sannan kuma Allah da kansa yana maka addu'a a wannan lokacin na sahur. Sannan kuma abu na gaba za ga cewa irin lokacin da ake sahur lokaci ne da Allah subhanahu wataala yake saukowa sama ta ɗaya, tun daga sama ta bakwai ya dawo ta ɗaya, yana cewa bayi ina mai neman tuba in gafarta mar, ina mai neman wani abun bashi. Ma'ana lokacin lokaci ne mai matuƙar albarka, da haka tashi a cikin sa irin matsayi ne, za ga kuma addu'a a lokacin tana da karbuwa sosai. To la ka san me, inda haka ne na riga na tafka kuskure wallahi a baya, gaskiya ba ƙarami ba wallahi. A to inda haka ne ni ma fa wannan damar ba ta wuce ni ba, zan na tashi ko ɗan ruwa na sha haka, hakan da zai fi maka. Allah ya wuce mana gaba. Amin. Gaskiya mun gode sosai.